TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So. Muna da shirye-shirye masu kayatarwa. Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So. Muna da shirye-shirye masu kayatarwa. Gwarzon So.
Here a nan ɗin. Here a nan ɗin mu yaye ta. Kana ji ba?
Eh.
Abin da ya sa muka tara ku a gurin nan shine za mu kafa doka sabuwa a cikin gidan.
Kwarai kwa, ɗan Ilu, ka taɓo mani inda yake man ƙaiƙayi. Ai dokokin ma ga su a rubuta sala sala.
Doka ta farko ita ce duk wata matar aure ko matar banza da za ta fita daga cikin gidan nan, to ta tabbatar da mun shigo gidan nan mu muka buɗe mata ta fita, sannan za ta da mu buɗe mata ta shigo, sannan mu fita mu yi harkokin.
Kwarai kwa.
Ai,
Ah, muna magana kuna magana.
mun Muka aje ko kuka aje mu?
Da za ku shigo gidan nan haka muka yi a girman da ku kuka sa hannu a bisa yarjejeniya.
Ga dokoki na rubuce.
Wani irin doka, wani kotun duniya aka rubuta wannan dokan?
Wannan doka a kotun Farfesa Asolo Bawale.
Yawwa!
A Sologini?
Bawale, ƙwarai.
Gini.
Kuma wallahi ƙaramin laifi zaki zai sa a rataye ki a gidan nan. Hukuncin rataya, hukuncin kisa, hukuncin halbi yanzu muke aikata shi. Duk wanda za ta fita ko ta shigo ko ta kawo saurayi, to za ta cire mana kaso 30 a cikin 100 na abin da ta samu a wurin saurayinta.
Wanda ya sa min wannan tsarin. Wannan
Dakwa.
Yawa! Haka zalika doka ta gaba ita ce kowane bayan kwana 3 za mu an wa kowace daga cikinku domin mu ma mu rage zafi, mu san daɗin duniya.
Mu kai mata hari.
Yawa, sannan za mu zo za mu shigo da tramal paket ɗaya, sai na shanye ta duka in shiga ɗakin ki saboda gudun matsala yayin su kuwa.
Kwarai
Sai ka siyo turamo ba karan kanka kai ma turamo. Eh,
Ke Asabe ba ki jin magana wallahi Asabe. Sai da kika zo gidan nan labe labe, amma idan ki ya buɗe.
A da kenan, ai a yanzu idan ta waye. Da da idan bai waye ba ne, amma yanzu idan ta waye.
To shikenan.
Mu za ki nuna wayewa?
Ah, muna magana kuna magana.
Mun muka aje ko kuka aje mu?
Da za ku shigo gidan nan haka muka yi a girman da ku kuka sa hannu a bisa yarjejeniya.
Ga dokoki na doka ta gaba bata.
Doka ta gaba. Idan muna cikin gidan nan, kar wata mace a gidan nan ta saka hijabi. Ta bari sai in mun fita.
Yanzu muka san inda kuka dosa. Yanzu bayani ya ga nuna.
Sosai mana. Ke, isuru.
Yawwa.
Ba wata mace da za ta saka mana hijabi.
Yawwa.
Tana yawo da shi a gidan nan. In za ku sa hijab ɗinku, ku bari sai mun fita. Kai, bari ki jin gaya maki. A dokokin kotun Farfesa Asolo Bawale, nan wata ta ɗauki buta da bokiti ta shiga ban ɗaki ta fasa. Wallahi da muka saka harbe ta.
Ni na riƙe ka lokacin kana har dum mu da muka gina gida don a aikata abin banza a ciki.
Ina zuwa, ina zuwa. To abin da za a ɗan yi, tun da yaran nan sun riga da sun girma, sun gane idan su ya buɗe, sun kwarkware. Yanzu yanda za a yi, sun zama ƙwararru a gidan nan. A cikin albashinsu da suke bamu, ma'ana kuɗin haya, za a cire masu kashi 30 a cikin 100.
Yawwa, saboda haka doka ta farko da ta uku da ta shida duk sun kammala.
Duk sun kammala.
Kowace shagiya ta koma ɗaki.
Kowace ta koma ɗakin ta. Wallahi tallahi, kowace ta koma Ya bingin bingin da ke.
Mu je mu gama da
Shagiya fingin fingin. Ni wancan ce ne ne.
Kaga wannan? Kaga wannan?
Wannan ko lodin agumale ba za ka ɗauka.
Ko ba
Yadda ka san cinye ta suke haka. Ina ga waccan ce, waccan ta kai ta gurin malamai.
Ai
Hajiya ce, ka san waccan.
Ni ko ka garasu.
Eh oga, na
Abin da yasa na kirawo ka, akwai wani gaye da ake kira Baban Taku. Ya an san mun kaya na kimanin miliyan 2.
Okay.
Yanzu kimanin wata 8 kenan ina neman sa ban same sa ba. Amma na ji an ce shi mabiyin mata ne.
Okay.
Duk inda yake yana gidan karuwai. Saboda kwana yake da karuwa. So, ina so duk inda zaka je, to ka neme shi a gidan mata.
Okay oga, eh ka ce dai shi dan na'u ne, duk inda yake yana a gidan mata kenan.
Gidan mata yake.
Okay, ba yawa za mu taga.
Ka san mu ba inda ba mu shiga ba.
Gaskiya ne.
Allah wallahi. Gidan mata dai ko?
Abin da yasa ban sako 'yan sanda a cikin maganan ba, saboda kayan takaka ne. Kagan aka yi hakan ina ruwa. Shi yasa na kirawo ka domin in baka aikin.
Ok, to ba matsala. Amma sai dai yana da matsala kwara ɗaya, kai ka sani ba sai na gaya ma ba, harka ce ta kuɗi, in ji aljihuna da nauyi, ka gane ai.
Eh, duk wannan ba damuwa bane.
Yawwa.
Kayana dai su fito. Ko kuɗin kayana.
Ok.
Tsaya, dakata, ka san yadda za a yi? Yau fa ba za ni gurin katuwar nan ba. Sai ɗan siririyar nan ya fara nan zan je. Kai gurin ta za ka.
A ka koma.
Wallahi ba za ni ba.
Me yasa?
Kai, alƙur'an ran nan da ƙyar na kwaci kai.
Yau mu je mu.
Ka dai ji abin da na gaya ma.
Kai ka san cewa ni a cikin gidan nan ba wata mutum.
Gwanja ya yau ba za ka zo yanki na ba ne?
Wa, in zo yankin ki? Ai wallahi ba yau kaɗai ba, har abada ni da zuwa yanki. Ran nan fa da ƙyar na kwaci kaina a gurin ki. Kin ga daidai da ni can. Ƴan ɗagwas ɗagwas wallahi. Wallahi, kin wanda ya rasa. Ba nan za ka kalla ba. Ka san yadda za a yi? Ka san wallahi da ƙyar satin da ya wuce na kwaci kaina a wajen waccan ƙato. Wannan ita ce daidai da ni. Haƙuri za ka yi ka bar min wannan, kai kuma ka koma can.
A gidan nan ba mutum da yake
Me ke mu shiga ciki?
Dama kin san yau na sha magani.
Maganin me?
What?
Ce ko kuɗin baki ai ka ce ka sha magani.
Ke, mu je daga ciki ko?
Dakata. Ranar na ji kuna faɗa da wannan. Baka gama biyan ta kuɗin ta ba, don haka sai na ji a ƙas.
Yau dai ko kwandala ban da ita. Amma dai ga wayata dai ta fi ƙarfin 6,000. Idan na kawo 6,000 zan zo in karɓi wayata.
Yadda kika gani nan a matsayin ke wallahi ko kai na zan iya sayarwa in zo in biya kuɗin nan.
Mu je. Mu je mana.
Gwarzon So TV. Gwarzon So, Gwarzon So TV.
Dan uwa, dama ina so gaya maka wata magana. Wallahi nan unguwan, nan gidan nan ba karamar faɗala ake yi ba. Wallahi a wannan unguwan ba ƙaramin masifa aka kawo mana ba.
Haba a kar makallahu Malam Audu. A matsayinka na babban malami kake irin wannan zantuttuka?
Ba zantuttuka ba ne, na kawo ma magana da mu samu maslaha.
Ko da wani ka gani yana irin wannan magana, kamata ya ka kuɓe shi. Wannan fa gulma ce.
A'a, ba ka fahimce ni ba ne ba dan uwa. Masifa ne wannan gidan, a wannan abin da ake wannan gidan wallahi masifa ne.
To wannan dai ba ita bace mafita. A kar makallahu Malam Audu, ya kamata a ce ka tuna da suratul Kahfi. Allah subhanahu wataala ya ba mu matakan gyara har guda uku. Na farko, idan ka gani ko ka ji, ya kamata a ce ka je ka yi nasiha. Idan wannan ya gagara ba ta samu ba, to sai a shiga mataki na biyu, wanda shine a kai ga hukuma, su za su ɗauki mataki da kansu. Idan har yanzu kuma wannan ma bai samu ba, kai ɗin sai ka kyamaci abun a zuciyarka, ka guji wannan gurin ma. Za ka iya ƙaura ma daga inda ake aikata irin wannan barnan zuwa wani guri. Duk wannan hujjoji ne masu ƙarfi akan kallau. Ba irin wannan ba ka dinga gulma a nan gurin a matsayinka na malami.
Dan uwa, ba gulma bane ba. Nan hanya na ne, ina wucewa ina zuwa gida. Ba hanya na ba, ba gulma bane ba.
Yanzu ni a matsayina na almajiri ɗan uwanka, shawara ce. Amma sai abin da ka gani.
So dan uwa, yanzu me abin yi?
Ni a gani na abin yin shine da ni da kai, in ma akwai wani unguwa, mu je gurin mai unguwa, shi ya kamata a ce ya duba lamarin nan.
To shikenan, bismillah, mu tafi.
Gwarzon So TV. Gwarzon So, Gwarzon So TV. Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So.
To ni ba abin da zan ce da ke, kin yi mun komai. San ki ya riga ya ɗaura zuciya kamar gwarmai. Dubi kyan da Allah ya yi miki, sai ki gode mai. Idan kina kallo na, na kasa yin komai. Nazari a koyaushe tunanin ki yana mai mai. Wa kama hannu na gidan ku kai ni yar baba. In kin yi lafazi na kan ji daɗi, har in rikice in hau zumuɗi. Takunki daban kike na faɗi, juyo kalle ni nai nishaɗi. Ai dole akan ki in ta kauɗi. Ɗau sirri na ki adana, bani na ki zana yau darba. Sama kalli kamata da take ala sun nuna za mu kasance a waje ɗaya yiwu a mu zauna. Kin zama ni kuma na zama ke, bayan kamanni har magana. Makarantar so da zurfi, wanda bai yi bai nishaɗi ba. Sama saƙon zuciya na ɗauko akan ki zana furto. Albishirin ki bani san gora, kunnen ki zaki kwanto. Jiya na yi mafarki na kama hannun ki mun ɗauki hoto. Mafarki na da rayuwar da muke kamar su bai ta canja ba. Sama kalli rawar da na yi domin ki, san ki ne ya jawo. Ko kin yi fushi kyau kike yi, diyar da ba ta yawo. Komai in ni na je na samu.
Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So. Muna da shirye-shirye masu kayatarwa. Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So, Gwarzon So TV, Gwarzon So. Muna da shirye-shirye.
Kar wani ya kuskure ya taɓa yaran.
Kai, annoba kake kowa? Ni wallahi abun ma ni ya bani mamaki. Dama ashe labarinka ya mafi ganinka. Ni na ɗauka zan ga wani riƙaƙƙen jan wuya da wasu arna a bayansa, sai na ganka da wannan 'yan tsakin.
Kai! Wato abin ya bar ƙofar gidana har ya dawo cikin gidana? Which means zan iya ganin ka kenan ɗare-ɗare a kan kujeran falo na. Ko da yake ba laifinka ba ne.
Rayuwa da lokaci.
Kun manta a dokan aikinmu babu duka?
Kai! Bai kamata a ce don mun je mun ci galaba a kan yaran annoba ba, a ce mu zo mu zauna mu zira ido kara zuba, bai kamata ba.
Wani irin aiki kuke min yanzu?
Sai na aika ɗanka lahira.
Rayuwa da lokaci.
Billahi la ilaha illa hu, Alhaji Sadiq ne. Ina gaya muku wannan. Sabida haka bai kamata a ce mun zauna mun zira ido ba.
Kai, ƙarya kake wallahi. Ogan kake gaya ma wannan magana?
Ko gidan wa kake nan ba? Har kai ka san authority ka shigo kana magana, ka san ko da waye ita.
Rayuwa da lokaci.